Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Laraba, 2 ga watan Rabiu Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Nuwamba shekara ta 2020 miladiya. Aƙalla mutane 16 ne suka rasu tare da yin garkuwa da wasu sakamakon har-haren 'yan bindiga da suka kai a jihar Kaduna har karo huɗu a jere. Cikin mutanen da aka kashe har da hakimin Zangon Kataf da ɗansa. 'Yan bindiga sun mamaye Kaduna zuwa Abuja tare da yin garkuwa da mutane 15. Daga ciki kuwa akwai mutane takwas ɗalibai a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Hare-haren 'yan bindiga ya fara ne tun a ranar Lahadi da Litinin da Talatan da suka gabata, kuma an samu labarin harin a mabambantan wurare. Sai dai 'yan bindigan sun nemi a ba su kuɗin fansa naira miliyan 270 kafin sakin ɗaliban, kamar yadda iyayen guda cikin ɗaliban suka bayyana wa gidan rediyon Amurka wato VOA. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Habibu Sale bisa zargin garkuwa da wata yarinya mai shekaru 8 tare da hallaka ta bayan ya karɓi kuɗin fansa. Lamarin ya faru watanni 6 da suka gabata a garin Cikawa da ke ƙaramar hukumar Gabasawa a Kano. Bayan jami'an 'yan sanda sun samu rahoton hakan, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya ba da umarni don ceto yarinyar tare da kama waɗanda ake zargi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun kama Habibu Sale kuma ya amsa laifinsa da cewar shi ya sace yarinyar mai suna Asiya kuma ta mutu a wajensa bayan ya karɓi kuɗin fansa naira 500,000.
Bayan samun wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A. Sani PSC tuni ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wanda aka fi sani a nan jihar Kano da Kankace Kwabo, akan cewa su fita lalle lalle su kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika. To, sun yi ta bibiya tun daga jihar Kano, jihar Kaduna, jihar Jigawa, jihar Katsina da kuma Abuja. Haka zalika har jihar Aba sun je, wanda a ƙarshe Allah ya taimake mu ranar 7 ga watan 11 ana ta bibiya aka kamo wannan matashi, wato kimanin kwanaki 154 kenan ana ta bibiya.
Mahaifin yarinyar mai suna Tasiu Muhammad Ado ya ce sun kai kusan watanni 6 suna cigiyar yarinyar tare da neman Asiya, sai daga bisani jami'an tsaro suka gano wanda ya sace ta kuma ta mutu a wajensa.
Eh, Hasiya, Allah i jiƙanta, Allah i gafarta mata. Shi kuma wannan da ya mana wannan abu, Allah i saka mana, don gaskiya ya zalunce mu. Ya zalunce mu, ya ba mu wahala sosai da taimakon jami'an tsaro da jama'a da suke ta taya mu addu'a. Don jami'an tsaro sun yi ƙoƙari akan wannan sosai, ba abin da za mu ce musu. Daga farko ni bani nan, ina Kaduna, na tafi kwana na 3 kenan aka kira aka sanar min ranar Juma'a abin. Wallahi shine washe gari na taho ni. Na san a bayan layin mu yake, kuma yarinya a ƙofar gidansu ma ya ɗauke ta.
Ayuba Alasan, yayan mahaifin Asiya, ya ce shi aka kira kuma muryar da aka yi masa ta bambanta da wanda aka kama.
Farko suka ce mu kai kuɗin jejin Tsabari, wani ƙauye ne, akwai jeji, 'yan farauta suna zuwa.
Da mutum ɗaya kake waya koko da mutane daban?
Mutum ɗaya ne, murya ɗaya dai ake har aka karɓi kuɗi, murya ɗaya ne.
Za ka iya gane muryar?
Gaskiya a lokacin ni murya na ɗauka ma Bafulatani ne, domin ya canza murya, ba da muryan shi yanda yake magana ba haka yi magana ba.
Habibu Sale shi ake zargi, ko da yake ya amsa laifinsa. Ya ce shi ya sace yarinyar mai suna Asiya kuma ya nemi kuɗin fansa naira miliyan 10, daga bisani kuwa aka daidaita a naira 500,000. Kuma yarinyar ta mutu a hannunsa sannan ya binne ta, kuma ya yi amfani da kuɗin ta hanyar neman mata, caca da kuma shaye-shaye.
Sunana Habibu Sale Cika ga Gabasawa Local Government, kidnapping ɗin wata yarinya ne saboda in samu kuɗi ne a lokacin. Na nemi naira miliyan 10. Eh, gaskiya na santa.
Ina yarinyar take?
Allah ya mata rasuwa. Farko dai kasuwanci na fara yi da shi, na fara zuwa Abba da ɗan raguwa wajen kuɗi na dinga zuwa Abba ina ɗan siyo diloli. To nan kuma kawai sai na dinga asara, ka san kuɗin haram ba wai albarka gare shi ba. Aka dinga asara, aka yi asara, aka yi asara, aka yi asara.
Kawai shikenan sai na koma harkar caca da neman mata.
Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce suna nan suna ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin don gano sauran mutanen da ke da hannu a ciki, kuma daga bisani su gurfanar da su a gaban kotu bayan sun kammala bincike. A ci gaba da gudanar da aikin ba da tallafi wanda ake gabatarwa a helikwatar 'yan sandan Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara aikin ba da magani da gwajin cutuka kyauta ga mutane marasa ƙarfi. An fara aikin ba da magungunan a helikwatar rundunar da ke unguwar Bompai a Kano. Shugaban kula da ayyukan hada ba da tallafin na ƙasa, DCP Muhammad Bello Dalha, ya bayyana cewar akwai tsare-tsare na taimakawa al'ummar gari marasa ƙarfi, kuma kowa yana da damar da zai iya zuwa wajen a gwada shi kuma a bashi magani kyauta.
Mutanen gari su ba 'yan sanda gudunmawa, ma'ana su ba 'yan sanda haɗin kai wajen ganin cewa dukkan abin da aka zo da shi na ci gaba na neman an sami manufar da aka zo da ita a cimma. Misali, kamar yanzu wannan program da ake yi, kaga program ne na tallafi, support program ne, kuma tallafi daban-daban. Tallafin da muke da shi wanda muke da shi a rubuce da wanda ma bamu abin nan ba, ka gan su guda 15 ne daban-daban, da na wannan da ake yi na yanzu, da na koya sana'a, da na marayu, da na zawarawa, gashi nan dai daban kala-kala, da kuma koya sana'a. Ita kanta sana'ar koya sana'ar ita ma kala-kala ce.
Wasu da suka amfana da tallafin gwajin da karɓar magani sun bayyana farin cikinsu a kan lamarin.
Sunana Aisha Sa'idu. Abin da ya kani karɓar magani ne ya kani daga Fage na zo.
Ba da lafiya shine na zo nan na ga likita. Likita duk ya man tambayoyin abin da ke damuna, kuma na masu bayanin abin da ke damuna, aka rubuta min magani har da allurai ma an haɗa min gaba ɗaya kyauta. Ni na zo daga Angon Gaida.
Sunana Aishatu Adamu, Magajiya Bompai Barracks, amma na yi ritaya. Ina abin da ya sa na shigo nan yanzu, na ga ana ba da magani. Saboda sama da shekara 20 ina cikin Bompai Barracks, ni ban taɓa gan wani abu kamar wannan ba. Ai yanzu da da ba ɗaya ba, police clinic ya gyaru yanzu. An gwada ni hawan jini, an ce kaɗan ne, ba yawa, alhamdulillah, kuma an ban magani.
To, ga magani da wanda aka bamu na rashin lafiya. Mun gode wa IG da CP wanda ya bamu wannan maganin, muna godiya. Kyauta aka bamu wannan magani, ba mu da abin da zamu ce sai da godiya da wannan business da aka koya mana a ta can cikin barakin da aka koya mana na yin aikin hannu da.
Shirin dai haɗin gwiwa ne na wato jami'an tsaro da kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma da kuma ƙungiyar DHS International, kuma ana yi ne don tabbatar da aikin tsaro tare da al'umma. An yi kira ga gwamnati da ta sa ido akan masu ɓoye abinci don samun ƙarancinsa tare da saka kuɗi mai yawa. Shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited, Alhaji Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shi ne ya yi wannan kiran ya miƙa koken ta cikin shirin Abokin Tafiya wanda aka saba gabatarwa sau ɗaya a kowane wata. Abba Boss ya ce matuƙar ba a daƙile lamarin ba, 'yan kasuwa na ɓoye abinci har sai ya yi tsada su fito da shi. To kuwa kayan abincin za su kuma yin tsadar da zai iya gagarar talaka.
Hatsin da mutane suka noma shine za a saya a sa a sto, saboda in an rasa maganar da ke maka yanzu, masara har ta koma 10,000. Dawa tana nan ana saro ta, ana sussukewa, ana auna kwanan ₦300, kaga buhu ₦12,000 kenan. To ya za a mu ci gaba? Saboda mutane waɗansu baƙi suna zuwa daga wata ƙasa, sai mutum ya zo ya sa sikeli yana sayan kaya, yana aunawa a kwantena, yana kaiwa inda ransa yake so. Gwamnati ta sani ba ta sani ba, ba daidai ba ne. Mu ba mu da control, mutanen mu sai a basu da yunwa, an kwashe kayan an sayar. Yanzu in ka je gyaɗa tana nan, farashin da ake sai da gyaɗa ya ɗaga saboda waɗansu 'yan China sun zo suna sayan gyaɗar. So mu dubi Allah, mu dubi mutanenmu waɗanda suke talakawa ne, saboda su ma ya kamata mu yi, saboda idan aka kuntata aka kwashe kayan, shi talakan dai shine zai sha wahala, saboda shine zai saya da tsada in ya samu.
Ya ƙara da cewa ya kamata mutane su ke kai rahoto ga jami'an tsaro, ba wai su saka idanu ana ɓoye abinci alhalin talakawa ne za su galabaita ba. Wajen wa?
Ka kai wurin 'yan sanda, ka je ministry ka faɗa ka halin da ake ciki, ku taru ku yi gangami, ku ce ba ku yarda ba.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da sako ta hanyar wato akan shirye-shirye da labaran da muke kawo muku ta hanyar lambar waya kamar 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar an samu rahoton masu aikata fyaɗe guda 3,600 a yayin dokar zaman gida a Najeriya. A yayin da take jawabi, mataimakiyar sakataren majalisar Amina Muhammad ta bayyana takaicinta a bisa yadda ake cin zarafin mata a Najeriya. Ta bayyana hakan ne a yayin taron ƙarawa juna sani kan cin zarafin mata da ƙananan yara a babban birnin tarayya Abuja. Amina Muhammad ta ce a dukkanin jihohin Najeriya an aikata laifin fyaɗe fiye da guda 100. Ta ce ofishinta zai ci gaba da aiki da ma'aikatar mata da ke Najeriya don kawo ƙarshen lamarin. Cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu sabbin mutum 152 masu ɗauke da cutar corona a sassa daban-daban na ƙasar. Sakamakon hakan ya fito bayan tattara alƙaluma daga jihohin ƙasar a ranar Talata. Jihar Legas ce ke da mutane mafi yawa, sai babban birnin tarayya Abuja. A yanzu haka dai mutane wato 1,663 ne suka mutu a sakamakon cutar, yayin da mutane 61,337 suka warke. Jimillar waɗanda suka taɓa kamuwa da cutar sun kai mutane 65,457 a faɗin Najeriya. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin ƙasar ta ce za ta fito da sabbin hanyoyi don daƙile yaɗuwar cutar corona a faɗin ƙasar. Ministan lafiya a ƙasar Dr. Idi wato Iliyasu shine ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa da BBC. Ya ce wajibi ne ga dukkanin wani da ya zo daga ƙasashen waje cikin ƙasar ya killace kansa na wasu kwanaki. Sannan sai sun wato sai an tantance takardar gwajin cutar da aka yi wa mutum wadda ba ta yi sama da kwanaki 3 ba. Sai kuma karɓe fasfo ɗin mutane har sai an tabbatar mutum baya ɗauke da cutar kafin a mayar masa da abinsa. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin kowa da kowa abokan aiki, musamman ɗalibi mai sanin makamar aiki Yahaya Balafage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @'yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.